Ce. Yawa, kuma an ce muridi, kakka dinga yanzu kamar musabin mu sai mu nan ganin ai wani muridi na ne, wanda kai ma din ma ƙarshen ta baka wuce muƙamin muridi ba. A cikin sha'anin sufantaka, fanni na sufanci, ko a cikin da'ira ta ɗariƙa, a cewa mutum Shehu, muƙamin shehuha martaba ce wadda take mai girma da gaske. Da yawa, wallahi da yawa, mu ɗin nan da ake ce mana Shehu, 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 wallahi martabar muridi ma ba mu kai ba. Ai Shehu Hassan din ya faɗa a wani macashin majalisinsa da ya a nan Kano, ya faɗi wane ne Shehu. Daga cikin abubuwan da wato da ya faɗa, ya ce an yan basaɗa nafsuhu, ya zama nafsunsa ya yi indisa'i a cikin mukami na nasuti, ma'ana nafsunsa, zahirinsa ya wato ya yi tahalluki, ya ɗabi'antu wato da ɗabi'a ta al'insanul kamil, wanda kana ganin ɗabi'unsa ɗabi'ar annabi za ka gani. Duk inda shugaba ya taka wajen koyi, to nan yake bi. Daga cikin sharaɗi na Shehu a gurin shehun nan kuma. Sannan kuma ya ce wato ya zamo wato ƙalbinsa ko ƙalbinsa shi kuma ya nutsa ya dilmiya wato a cikin haƙa'iƙu wato na malakuci, ya zama da'imar zuciyar nan tana kaiwa kawo ne a cikin shuhudi wato na irin malaku, irin wato girman Ubangiji, shuhudin irin lamarin Ubangiji, tana kan tsoron Allah, tana gigita akan lamarin Allah, kalbinsa. Ya ce akalinsa kuma shi kuma ya zama ya yi shi ma istighra'i a cikin haƙaƙiyar jabaruci, ma'ana hankalinsa ga baki ɗaya ya tafi gurin Allah, ba wai wannan ƙalƙalan duniya ba shi ba na hankalinsa yake ba. Duk abin da ya duba yana ganin haƙiƙanin mai juya abin, haƙiƙanin wanda ya halarci abin. Ya ce kuma ruhinsa kuma shi kuma ya yi fana'i ya ƙare a cikin haƙiƙan lahuti, ma'ana ruhinsa ga baki ɗaya ya yi fana'i ya ƙare zuwa ga Allah, ba abin da yake gani a cikin ruhinsa in ba Allah ba. Ya ce sirrinsu kuma ya yi indimasi a cikin hadara ta hahutu, ma'ana sirrinsa ga baki ɗaya ya yi indimasi, ya zama bai san abin da sufa suke cewa indimasi, wato ya tafi ya tafi, ba abin da yake gani a cikin sirrinsa in ba Allah ba. Wani abu zai iya tsarsuwa a can cikin sirrinsa in ba Allah ba, in ba manzon Allah ba. Shewa sun ya ce wannan shine Shehu a cikin tsarika, wanda ba haka ba muridun kawai muridi ne. To kaga da yawa da'awar shehun takar muke yi, wallahi da'awa muke yi. Shi sa ya kamata ƴan uwa, shi sa kuma ake ta abin da aga ma ake barna, ba mu kai ba, wasu su ɗora mu, mu yadda mun kai, mu yadda mun kai, kuma mu ce kuma mu za mu ja wasu mu gyara wasu, mu kuma mu gyara kanmu ba. Yanzu mutum yana barna, yana abin da ya ga dama, yana keta shari'a, kuma mu ce mutum ya ce shi zai ja mutane zuwa ga Allah, shine Shehu. Ka san wannan wasa muke yi, wallahi wallahi wasa muke yi. Nan akwai ɗan uwa malamin nan, Malam Zubairu, ya taɓa tambaye shehi akan ma'anar Shehu. Shi ya ce abin ƙololuwar muƙami ne. A lokacin a Najeriya da ya siffanta masa shehun ne, bai lissafa sun kai mutum huɗu ba ko mutum uku, ya ce wanda na san sun kai muƙamin Shehu za a ce musu Shehu. Ya faɗi irin Shehu Ahmad Abul Fatahi da wasu su, bai fi mutum uku ya lissafa ba. Ya ce abin ba ƙaramin mukami ba ne. To amma yanzu mun ɗauki abin ya zama wasa, da ka an baka takardar taƙadimi gani kake wannan ne ta zama Shehu. Takardar taƙadimi a ƙaddama ka ba shine ka kai mukamin Shehu ba.
An baka takadimi kana shigar da mutane kana talqinin tariqa, ba shine ya ka kai muqamin Shehu, wallahi ba shi ba ne, ba shi ba ne. Mutanen su abin da ka zama da kai shi kenan mutum sai da shi Shehu ne. Ya dace abin da yake hukulmu da Allah mu sauka. Ko da jama'a Allah ba ka ɗauki kanka a kai muridin ne, shehun nan da akwai su suna nan, boluluwar daraja ce. To mu je. Na'am. To ka ji ba? Ya tuna wata magana da Shehu ne yake gaya mana. Yake ta Shehu Jibril ya gaya masa, ya ce a zamanin safa da yawa wasu da ake ce musu Shehu ba su kai mukamin ba muƙaddamai ba, in ji Shehu Jibrima. To kaga ya dace abin da muke ɗauka mu dinga saukewa.